الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Alhamis, 29 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1436, daidai da 16 ga watan Julai shekara ta 2015. A ci gaba da karatun littafin Kun Salafiyan Alal Jadda, wallafan Fadilati Sheikh Dr. Abdulsalam bin Salim As-Suhaimi, Allah maɗaukin sarki mai sakayya da alkhairi. Kamar yadda muka sha bayyanawa, wannan littafi yana jan hankalin duk mutumin da ke danganta kanshi da wannan manhaji na salafiyanci ko ake danganta shi da wannan manhaji, to ya tsayu akan manhajin akan doron hanya, ba ya riga kaɗawa dama da hagu yana leƙawa wasu manhajoji na 'yan bid'a, yana kwashe-kwashe, yana lashe-lashe, yana ɗibe-ɗibe na tarkace, kuma duk da sunan wannan manhaji na salafiyanci. Manhajin salafiyanci ba wani addini ne mai zaman kanshi kishiyan addinin musulunci ba, kuma ba mazhabi ne daga cikin mazhabobin musulunci ba, sannan ba ƙungiya ne daga cikin ƙungiyoyi ko ɗariƙa daga cikin ɗariƙoƙin sufaye da tunani daga cikin tintintinin mutane da suke zama suke ƙirƙira domin cimma wasu manufofinsu ba. Manhaji ne wanda yake karantar da al'umma kaɗai yadda ya kamata su bi Alkur'ani da hadisi a bisa yadda annabi da sahabbai suka bi Alkur'anin suke raye. Allah maɗaukin sarki ta saukar da ayoyi cikin Alkur'ani mai girma yana bayyana cewa aikin da suka yi daidai ne. Dama haka shi Allah yake son a aikin, har ma ya ce laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta shajara. Ma'ana wannan imanin da wannan mubaya'an da wannan tattaki da suka yo da kuma biyayya dangane da abin da duk ya faru a wajen, haka Allah yake so, kuma ya yarda da mumine da wannan aikin da suka yi. To in har kai ma kana son Allah madaukin sarki ya maka yadda irin yaddan da ya masu, to yanda suka yi haka za ka yi. To haka manhajin salafiyanci yake. Ana sa koya ma tun daga imani, ya za ka yi imani irin imanin annabi da kuma imanin sahabbai, kai imanin da Allah zai yadda da kai kamar yadda ya yarda da su, a inda yake cewa amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun. Lalle manzon ya yi imani da duk abin da aka saukar mai daga ubangijin shi, sannan muminan ma su ma sun yi imani. To ya za a yi ka samu imani irin wannan? Mun gano wannan da kyau ko? Har kai ma Allah maɗaukin sarki ce kullun amana billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Ya za ka samu wannan? To ba za ka iya samu a kowane manhaji ba daga cikin manahij na 'yan bida'a. Manhajin khawarijanci ne ko manhaji ne na mu'tazilanci ko jabariyanci ko murji'anci ko rafidanci ko ƙadariyanci da duk wani manhaji na sufanci na shiririta, ba za ka taɓa samun yadda za ka yi imani har ka samu Allah maɗaukin sarki ya sa ka cikin yaban da ya ma annabi da sahabbai ba, sai a manhajin salafiyanci. Haka sallanka, azuminka, zakkanka, duk wani abin da za ka yi na mu'amala tsakaninka da musulmi ne da wanda ba musulmi ba, ko tsakaninka da iyayenka ne ko maƙotanka, ko yadda za a gudanar da aiki ne a ƙarƙashin wani shugaba naka da kake aiki a ƙarƙashin shi, ko ƙwadago ko kasuwanci ko menene, sai wannan manhaji ya nuna maka ya za ka yi. Ma'anan manhajin salafiyanci shine a karantar da kai cikakken tsarin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, Wacce yi ta a magance, da wanda ya yi ta aikace, da wanda aka yi ya ce wannan ya yi. Jama'ar Annabi, kuna fahimtar wannan da kyau ko? To wajibi ne mu tsayo mu fahimci wannan saƙon kyakkyawan fahimta. In har ka tsayo akan wannan manhaji, ba kana rawa ba, ba kana kaiwa da komowa ba, ba kana shakka tambaba ba, ba lashe-lashe da 'yan kwaɗaye-kwaɗaye, to Allah madaukin sarki zai sa albarka rayuwanka duniya da lahira. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Don ba manta ba, a jiya mala ya kawo mana ayan fahimta na zatun fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul, cewa duk lokacin da kuke tafe sai aka samu saɓanin fahimta tsakaninku, wanda kuma wannan lalle zai faru, cin da har gashi Allah madaukin sarki ya mentionin cikin Alkur'ani cewa da yiwuwan a iya samun rashin fahimta na wani na wata aya ko hadisi ko yanayin rayuwa da sauransu. To in haka ya faru, to babu alƙalin da zai warware ma al'umma wannan matsala sai Allah a cikin Alkur'ani mai girma, a bisa fahimtar Annabi da sahabbai da suka yi ma wannan aya da ke cikin Alkur'ani. Na biyu, ba wanda zai fayyace sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama sanda yake raye. Bayan rasuwan shi kuma sunnar shi ita ce za ta tsaye wajen dalla-dallan bayanai akan menene hakikanin abin da Allah madaukin sarki yake nufi da wannan aya din, ko kuma wannan hadisin, ko wannan yanayin rayuwa, ko wannan qadiyya daga cikin qadaya wanda suka taso suka faru ma al'umma, a nuna ma ya ya kamata ka bi, ya ya kamata ka fahimta, ya ya kamata ka gudanar da kowa da komi naka. Wannan manhaji ne ba ƙaramin manhaji ba. Allah maɗaukin sarki ya sa mana hannu. Mala ya ce qul Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullah, babban malami al-Imam Ibn al-Qayyim, Allah maɗaukin sarki ya ji kanshi, ya ce walau lam yakun fi kitabillahi wa sunnati rasulihi bayanu hukmin ma tanaza'u fihi wa lam yakun kafiyan lam ya'mur bir radd ilayhi, iz min al-mumtani an ya'mura Allah ta'ala bir radd inda at-tanadi ila man la yujadu indahu faslu an-niza. Mala ce walau lam yakun fi kitabillah, kai kaddara a ce babu wani saƙo da ya zo cikin littafin Allah, wa sunnati rasulihi, kuma a ce ba wani saƙo kwata-kwata cikin sunnar Annabi, bayanu hukumi ma tanaza'u fihi, wanda ke ɗauke da wani bayani na abin da in saɓani ya faru tsakanin mutane cewa ga inda ake isharan cewa su koma can, a ce cikin Ƙur'ani ba wannan, cikin hadisi ba wannan, ba inda aka ihatan mutane cewa in matsalan saɓani da rashin fahimta da jituwa ya faru ga inda za a koma. Walam yakun kafiyan lam ya'mur bir raddi ilaihi. Kun gano wannan? A ce ma Allah bai wannan maganan ba kwata-kwata, a hadisi ma babu, to ku sani san babu wani abin da zai gamsar da mutane ya ishe su cewa a mai da wannan saɓanin zuwa gare shi. In aka ce kun yi saɓani a tara dattawan unguwa, ba za ku gamsu ba. Idan aka yi saɓani kuka ce sai an taro malaman unguwa ko malaman gari ko malaman kaza, lam yakun kafiyan. Kun gano wannan da kyau ku? Ko a tara matan gari su yi maku hukunci, ko yaran gari su yi maku hukunci, ko attajirai, ko 'yan siyasa, ko sarakuna, ko mashirmanta, a ce su za su zauna wai su yi hukunci. An gano wannan da kyau ku? Ibn al-Qayyim ya ce lam ya amur bir raddi ilaihi, da Allah bai ce a dawo mai da abin ya warware ba, a ce an bar mu sakakane, mu ne za mu nemo yanda za mu samu kan mafita. Malai ce lam yakun kafiyan, duk inda kuka je ba zai gamsar da ku ba. Qur'ani ne kaɗai in kana da jayayya baka fahimci dan uwanka ba, in ya ce bari sai ka ji ka gamsu ka bari, in ya ce yi sai ka ji ka gamsu ka yi haka. Amma duk dattawa da duk malamai da duk shugabanni da kowaye in suka zauna ana maganin sai ka ji wani ya koma gefe ya ce shi wallahi an kware shi, shi wallahi an cuce shi, shi wallahi kaza, tallahi kaza, billahi kaza. Akwai wannan ko babu? Ashe ba inda mutum zai je tsira sai littafin Allah. An gane wannan da kyau ku? Allah maɗaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Iz Malai ce domin minal mumtani an yi amura Allah ta'ala bin radda inda tanazo, ai abu ne ma wanda san ba zai sabu ba a ce Allah maɗaukin sarki ya umarce ka cewa duk sanda saɓani ya faru a ɗauki wannan saɓanin a mai da shi ila man la yujadu indahu faslun niza, zuwa ga abin da ba zai warware wannan saɓanin ba. Allah ba zai taba maka umarni akan haka. Mun gane wannan? Misali, a zuwa ma nasiha a ce ka tabka uban kure ko ka yi abin da ya saba ma Alkur'ani kai tsaye, ga aya a fili, kai ka san ba daidai ba ne. Manhajin da kake ƙaryar bi a cikin manhajin kuma wannan abin ƙarara ba daidai ba ne. A ce ka ji tsoron Allah wane ka bari, sai ka ce a sai an tara dattawa, sai an tara malamai, sai an tara kaza. Wannan kai da ji kai ka san an saki layi. Kun gano wannan da kyau ko? Ba abin da zai zama faslul anniza bainal umma illa kitaballahi wa sunnati rasulihi. Jama'ar annabi, kuna fahimtar wannan da kyau ko? Allah madaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Wannan bayani mala ce qalahu Sheikh a cikin littafin shi na Ilamul Muwaqqi'in an Rabbil Alamin, juz'in farko, shafi na 49. Allah madaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Wa qala ta'ala, Allah madaukin sarki ya ce innal ladina farraqu dinahum wa kanu shi'an lasta minhum fi shay'in. Allah madaukin sarki ya ce kaga waɗanda suka rarraba addininsu, suka zama ƙungiya ƙungiya, suka zama mazhaba mazhabi, suka zama kaza da kaza da kaza, to kai manzo Allah ba ruwanka da su. Ku ji wannan. Shi yasa wanda yake kan wannan manhaji ko bai danganta kan shiga wata ƙungiya, bai danganta kan shiga da wata ɗariƙa, bai danganta kan shi da wasu jama'a da suka tsibbace suka ware sun sa ma kansu suna ko ba sa ma kansu suna ba. Kun gano wannan da ke ko? Bai yi sam. Ana wai haka ga wasu na cewa ai mu muna tare da suwa ne. Kana wannan manhajin? Ai a wannan manhaji kawai wanda yake tare da shi shine manzon Allah ba. Duk wanda ba shi ba to shi kawai dan bi ne. Duk wanda ya yunkura kawai sai ya ja mutane, sai ya katse su daga hanyar Allah, ya katse su daga addinin annabi, ya katse su daga da'a ga abubuwa, shikenan kawai jama'a kuma sai su raka sai su tafi. An jima kuma in an ce eh salafiya sai ce ga mu. To Allah ce innal ladina farraqu dinahum, kaga waɗanda suka rarraba addinin su, wa kanu shi'an, suka zama ƙungiya ƙungiya, jama'a jama'a, jam'iyya jam'iyya, mazhabi mazhabi, kaza kaza, to kai annabi lasta minhum fi shay'in, ba ka ba su. In ka shirya annabi ba shi ba ka, je ka shiga. Suratul An'ami aya ta 159. Wa qala ta'ala, haka Allah madaukin sarki ce wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahul huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Allah ce wa man yushaqiqir rasula, kaga duk wanda ya kuskure ya saba manzon Allah, ku ji wannan, duk wanda ya kuskura, wannan jan kunni ne Allah yake da gaske, duk wanda ya sake kowaye, karka ce hadda wani hashi, hadda su wani hasu, ko su wani ne da su ake, kowaye shugaba ne da wanda ake shugabanta, malami ne ɗalibin shi, matan aure ne da mijinta, ɗa da uba ne, ɗan birni da ɗan ƙauye, nagari da na banza, kowaye in ya sake saba ma annabi min ba'di ma tabayyana lahul huda, a bayan daga Alkur'ani da hadisi shimfiɗe a gaban shi. Mun gane wannan? Wa yattabi ghayra sabilil mu'minina, wajen bin Alkur'anin sai ya bi wani tafarki, wani manhaji ba na sahabbai ba, ya bi wani fassara, ya bi wani shiryarwa, ya bi wani bayani ba na annabi da sahabbai ba, kuma ƙur'anin ya bi amma da wani tafarki can daban. Allah ce ni wallahi ma tawalla, za mu jibinta mai abin da ya nemi jibinta ma kanshi, wa nuslihi jahannama, kuma ƙarshe dai Allah maɗaukin sarki ya ce za mu ƙuga shi a jahannama ne, wa sa'at masira. Kaga wannan mutum ai ya ba alƙur'anin cin da ta bayyana lahul huda, amma manhajin bin Alƙur'ani da hadisin ne ya kauce ma mazhabin salaf, manhajin salaf. Su waye salaf? Annabi da sahabbai.
Ya kauce ma tsarin yadda suka bi Alkur'ani da hadisin, Allah ce wuta zai sa shi. Kisa kar ka yadda ya zamanto kana fassara Alkur'ani da tunaninka, ko fassara Alkur'ani da ra'ayinka, ko fassara Alkur'ani da tafiyanku da ganin damanku da wasu abubuwa. Allahi al'azim, in baka tuba ka bari ba, to ranar kiyama in ka ganka a wuta kakka tambayi dalili, kaga dalilin. Wannan aya ta zo cikin Suratin Nisa, aya ta 115. Fatawa'ada Allahu man ittaba ghayra sabilil mu'minin. Mala yake cewa kun ga Allah madaukin sarki a cikin wannan ayar yayi alkawarin narkon azaba ga duk mutumin da ya kauce ma tafarkin muminai. Fadalla ala anna ittiba'a sabilahum, wannan sai nuni akan cewa lallai bin tafarkin waɗannan muminai sahabban Annabi, fi fahami shar'illah, wajen fahimtar shari'ar Allah, wajibun, wannan wajibi ne. Kun ga magana da nake gaya muku jiya ko shekaran jiya, cewa zai wahala ka ji wanda yake kan tafarkin sahabbai yana bin wannan manhaji na salafiyanci, ka je na yawan amfani da wajibi, wajibi, haramun, kaza, zai wahala. Kun gane wannan? Tun da aka shiga littafin nan sai yanzu ka ji malam ya faɗa, saboda ya zo da ayin da ke ɗauke da wannan abin ƙarara. Amfani da waɗannan kalmomi fa na Allah ne ko Annabi, don tunaninka da ra'ayinka bai isa ya kawo hukunci ba. Ba mamaki abin da kake cewa wajibi ne ko haramun ne ko ya kama, duk waɗannan abubuwan ƙarshen ta akwai nassin da ya ce ƙarya ne. To kana kawo shari'a da ba na Allah ba ne. Wannan alama ne daga cikin alamun da ake gane 'yan bida'a. An gane wannan da kyau ko? Allah ya kiyaye. Mala ya ce wa mukhalafatuhu a dalalun, kuma saba ma wannan fahimta na magabata to sabawan bata ne. Wa asnallahu ala sabiqin al-awwalin, ba kai ko ina ba sai da Allah madaukin sarki ya jinjina ma waɗanda suka shiga musuluncin nan da farko farko, minal muhajirin wal ansar, daga cikin muhajirai da Ansarawa, wa alama taba'ahum, haka da waɗanda suka bi bayan su da kyautatawa har zuwa ranar kiyama. Allah ya ce wasabiquna al-awwaluna minal muhajirin wal ansar. Kaga waɗanda suka shiga addinin nan a karan farko, 'yan aji na ɗaya daga cikin muhajirai da Ansarawa, to sai ka ce radiyallahu anhum wa radu'an, Allah ya yarda da su don su ma sun yarda da shi. Walladhina taba'uhum, kaga waɗanda za su biyo bayan su da imani da aiki irin nasu, bi ihsanin, to su kafin su samu wancan yarda sai sun kyautata irin kyautayin da sahabbai suka yi. In sun yi haka to su ma sai a ce masa radiyallahu anhum wa radu'an. Wa addalahum, Allah maɗaukin sarki kuma ya masu wani irin tattali na jannatin tajiri tahtaha anhar, wata irin aljanna wanda ƙoramin daɗi suna gudana a ƙarƙashinta, khalidina fiha abadan, wanda in sun shiga ciki za su dawwama dindindin. Suratul Tauba aya ta 100 daidai. Kenan ashe walladhina taba'uhum bi ihsanin, kenan Allah da kanshi ne yayi umarni da bin manhajin sahabbai muhajirun da ansar, domin ya ce walladhina taba'uhum, wanda ya bi su a cikin ƙungiyarsu, suna da ƙungiya ne, cikin ɗariƙansu suna da ɗariƙa ne, cikin mazhabin suna da mazhabi ne, me suke da shi? Manhaji ne. Shi manhaji kuma ba ɗaya daga cikin waɗannan shiriritan ba ne. To duk wanda ya bi, Allah maɗaukin sarki ya ce ku ji tukuici. Jama'ar Annabi, kuna fahimtar wannan? Wa bayyana rasul anna khairan nas qarnahu, kuma Annabi a cikin hadisi ya bayyana ma al'umma cewa mutanen da suka fi kowane mutane alkhairi a duniya kaf, babu mutanen da suka rayu a karnin da yake ciki, su ne ko sahabban shi. Thumma alladhina yalunahum, waɗanda ke biye da waɗannan 'yan ajin farko wajen daraja da albarka, to su ne tabi'an da suka biyo bayan karnin da Annabi ya rayu a ciki. Faƙala sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, a hadisi Annabi ya ce khairun nasi karni, mafi alkhairin mutane kaf su ne waɗanda suka rayu a zamanin da na rayu a ciki. Thumma alladhina yalunahum, waɗanda ke biye da su wajen alkhairi sai waɗanda ke biye da wannan karni a baya dab da dab. Thumma alladhina yalunahum, sannan sai kuma waɗanda ke biye da waɗannan. To haka wannan khairiyya ya tike akan waɗannan ƙurun guda uku, ƙurunul mufaddala. Shi sa kar ka yadda kwaikwayo da koyan addinin ka ya shallake waɗannan.
Kana shallakewa shike nan ka faɗa ruɗani. Dan bayan su ne aka fara samun waɗannan aƙidu, aka fara samun waɗannan ra'ayoyi, aka fara samun waɗannan fahimtoci waɗanda suke gurago ne, wanda suka saba suka fanɗare ma asalin fahimtar Alkur'ani da hadithi wanda waɗancan bayan suka yi. Allah maɗaukin sarki ce kun ga abin da suka yi shine ko daidai kaɗai. Jama'ar Annabi, kuna gane wannan? Allah ya tsare mana imanin. Wannan hadisi al-Imam al-Bukhari ya fitar da shi a cikin littafin shi as-Sahih. Wa amara sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bittiba'i sunnatihi. Annabi yayi umarni kai tsaye a cikin hadisi da cewa lallai bin sunnan shi lallai ne, wa sunnatu khulafa'ihi rashidin, da kuma bin sunnan halifofin shi shiryayyu. Kaga Annabi ya umarci a bi shi, sannan ya yi umarni da abe sahabbai. Kenan biyayyan da za a yi masa shine bin manhajinsu. Ya suka bi sunna, ya suka fahimci sunna, to kai ma ka bi ta kuma ka fahimce ta irin fahimtansu. Yin haka daidai ne, kuma shine ma kaɗai shiryan da in ka bi za ka samu tsira ranar gobe kiyama. Wa hazzara min mukhalafatihim, sannan Annabi ya tsoratar dangane da saba ma tsarin manhajin da suka gudanar da addinin da Allah maɗaukin sarki ce kwa ga wannan abin da kuka yi fa yayi. Dan ma Annabi shi da kanshi ya ce yayi. Kun gano wannan da kyau ko? To kai da zaka zo a baya, to Annabi ya ce ka biye shi kuma ka bi fahimtansu. Faƙala sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, Annabi ya ce alaikum bi sunnati, alaikum bi sunnati, ku bi sunnata, wa sunnatul khulafa'ir rashidin, da kuma sunnan halifofi na shiryayyo, almahdiyyin min ba'di, waɗanda suke shiryarwa a bayana. Ka kai tsaye Annabi ya ba da shaida kan sahabbai cewa shiryarwa suke ba ɓatarwa ba, kuma ya ce a bi su. Kun gane? Ba a bi su ka makale ka ce kana da wata ɗari kasuwanta bakariya, a ce ya aka yi, ka ce ai Annabi ne ya ce in bi sai da na Abubakar, shine sai na ƙirƙiri wani ɗariƙa ko na ƙirƙiri wani mazhabi ko na ƙirƙiri wani shiririta mai suna bakariya, ko ka ƙirƙiri wani tafiya ka ce sunan shi Omariya ko Usmaniya ko Alawiya. Duk waɗannan abubuwan ba daidai ba ne fa. Kuma duk an samu 'yan bidan da suka yi haka wajen fanɗare ma fahimtar abin da Annabi yake nufi da wannan hadisin. Kun gane wannan? Kenan yanzu wannan hadisin sai an ɗauko shi an ce ya Annabi ya fahimce shi, ya sahabbai suka fahimce shi. Shin su suna da fahimtar cewa a ƙirƙiri irin waɗancan ƙungiyoyi da irin waɗannan mazhabobi da irin waɗannan shiririta shine ka fahimci abin da Allah yake so? Sa da wannan tunanin? Domin inda suna da shi ko da tun a zamanin su waɗanda suka biyo bayan su da Allah ya ce la yastawi minkum man anfaqa min qabl al-fath wa qatal ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'd wa qatalu. To waɗancan da Allah ya masa yaban farko cewa sun ciyar da dukiya, sun yi jihadi kafin fatahu Makka, to waɗanda kuma suka biyo bayansu da ba su samu wancan darajar da waɗancan sun samu ba, da su za mu fara gani sun fara ƙirƙirar waɗannan mazhabobi da waɗannan ɗariƙu da waɗannan ƙungiyoyi da waɗancan suna, ko dai Bakariya ko Omariya ko Usmaniya ko Alawiya. Kun gane wannan? To ko cin da ba su yi ba, to ashe ba shine ma'anan hadisin ba. An gane? Sannan na biyu, tabi'ai da suka biyo bayansu sun yi haka? Ƙin hakan da ba su yi ba, wannan ya nuna ashe ba shine asalin yayin da hadisin yake nufi ba. Yanzu kun fara jin ɗanɗanon yadda ake fassara nasi ko a bisa fahimtar Annabi da sahabbai. To in ka ɗauki haka, to shine kana bin manhajin salaf, manhajin salafiyanci. Kai mabiyin salaf ne, kai ya halatta a ce maka salafi. Ku gano wannan da kyau? Wasu sun ɗauka ya zo da wani abu ne na daban. Eh, gaskiya na daban ne, saboda malaman ƙasan ba su saba ba. Kawai duk wanda ya shaƙo aya kawai ya riƙe wuyanta, to kawai zai ci gaba da ba da ma'ana ne, cin da aya ya riga ya shaƙe ta, ba ta isa ta ce ba haka nike ba. Mun gano wannan da kyau ko? Ya shaƙe hadisi, hadisi na mutsu mutsu, hadisi bai isa ya ce ba haka yake ba, cin da ya riga ya shaƙe shi. Amma a ƙa'ida a manhaji na salafiyanci ana barin Alkur'ani da hadisi ne a sakan masu mara, sai a ce Annabi da ya faɗi magana ya aikin shi yake, ya ya fahimta, ya sahabbai suka ga aikin Annabi suka fahimta daga gare shi, ya tabi'ai suka ga aikin sahabbai suka fahimta daga gare su, har zuwa waɗannan ƙarnoni guda uku. Sai a ce to Bin wannan to shine ka bi tafarkin magabata, kamar yadda Annabi ya ce almahadiyina min ba'adi, wanda za su zama masu shiryarwa ne su a bayana. Sai ce wa addu alaiha, ya ce tamassaku biya, ku riƙe su, ku riƙe sunna nawa, ku riƙe sunna na sahabbaina. Kuma ka fahimci ba fa suna da wata sunna ne su wannan khulafa'u wai sunnan ta saba mata Annabi ba. Ba in ka fahimci wannan, ka fahimci ƙazamin kuskure. Ba su da wata sunna koya take wacce ta saba ma, mun gane wannan da kyau ko, sunnan waɗannan bayan Allah na ƙwaran. Babu. Ai sunnan su bai saba ma na Annabi ba, 100% na Annabi suke bi. Amma za ga hadisi wani lokaci kasa gane me ma'anan shi, kamar allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ne. Kun tuna ya Annabi ya fahimci ayan, amma kaga fahimtar wasu me ya sha bamban. An je yaƙi, wani sahabi ya ɗibi doki a guje ya fada tsawon kafirai, je kai musu farmaki, ya ragargaza su, ya dawo. Nan da nan sai ihu, alqa biyadihi ila tahaluka, Allahu ya qulu wala tulqu bi aydikum ila tahaluka. Kun gano wannan da kyau ko? Nan da nan Abu Ayyub al-Ansari ce ku daina fassara Alkur'ani da ra'ayinku. Ya ce ba ma'anan ayan ba kenan. Ya ce mu ne ayan ta sauka kan mu mutanen Madina, sanda muka ba da gudunmawa wajen gina addinin Allah, muga addinin ya yi ƙarfi, addinin ya karɓi, ya yaɗu ko'ina, sai muka yi shawara cewa ya kamata mu koma mu zauna yanzu mu tattala dukiyarmu, mu gyara, mu jingine jihadi a gefe. Sai Allah ya saukar da cewa wai wai ku yi jihadi, kar ku tsaya. In ku kuka zartar da wancan shawaran naku, to shikenan kun jefa kanku zuwa ga hallaka. Yanzu dan Allah har zuwa yanzu ana fassara ayan da fassarar da sahabbai suke mata kenan. Kana yin abu sai a ce a wala tulqu bi aydikum ila tahluka. Kaga yanzu a mai da Alkur'ani zuwa ga fahimtar waɗancan yana taimakawa wajen me? Wajen aima Alkur'ani kyakkyawan fahimta. Mun gano wannan da kyau ko? Misalin wannan, misali na biyu ko, za ka je za ga mutane sun zo alwala wajen shafan kai. Ina son mu ɗauki misali ɗaya ne ko biyu kawai mu wuce. Wajen shafan kai, wasu in suka zo shafan kai sai su ce za a shafi kai a yaya za a yi haka. Mun gano wannan da kyau ko? Ya ɗan taɓa ruwa kawai sai haka, ya shafi me? Ya shafi kai. Wani kuma zai haka kawai na hannu ɗaya, ya shafi me? Ya shafi kai. Wani zai haka. Kuna ganin da yadda mutane suke. Wani wani ya ɗan kwaba hulan ta ɗan kan sai ɗan haka kawai, ya shafi me? Ya shafi kai. Amma Annabi sai ya karantar da sahabbai sai ka yi haka, sannan ka yi haka, ka kari tsambi, sannan ka tafi da shi haka. Kaga ko ina ka shafa. In ka gama ka dawo kai tsaye sai ka shigar da wannan, sai domin ya ci al'uznani minar ra'as. Wannan shine haka ake shafan kai. Kun gano wannan da kyau ko? Yanzu duk wancan tsarin a shafi kai da hannu ɗaya ko a ya fama kai ruwa ko a kaza, duk wanda ya saba wa manhajin sahabbai wajen fahimtar shafan kai. Dole sai mun koma yanda wa sahabbai suka fahimci shafan kai daga wa? Daga manzon Allah. To haka wajen aure, haka wajen suna, haka wajen ko menene, sai an koma wa manhajinsu. Shi yasa kaga ɗaya daga cikinsu yana yawo masallaci masallaci yana gaya masa sahabbai, na fi ku iya sallan Annabi, ku zo in koya muku. Saboda sallan ma sai ka yi ta a bisa manhajin da sahabbai suke, shine a bisa salafiyanci. Ba ra'ayi ne kawai ka shaƙo sallah ka shaƙe ta ba, kawai ka riƙa yadda kake so, ba daidai ba ne. Sai an koya maka yadda tsarin ta yake. Allah maɗaukin sarki ya tsare mana imanin mu. Nan za mu saurara sai Allah ya kai mu karatu a gobe. Za mu zo za mu tashi daga inda mu kwana. Muke cewa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.